Ta yaya Allah zai yi da mu idan ba mu gafarta ma mutane? Wato waɗanda suka mana laifi ba mu gafarta musu ba, ba wai sai ya roƙe ka ba. In ya roƙe ka, ka ƙi ka gafarta masa, to lallai ayar Ubangiji ta faɗa ta ce idan ba mu gafarta ma waɗanda sun mana laifi ba, to shi ko mun yi roƙo ba zai ji ba. Domin rashin gafartawa yana hana waɗansu roƙe-roƙen da mu gani ba mu ga amsa ba. So duk wanda ya mana laifi kada mu riƙe, mu yi gafara domin me? Allah ya gafarta mana sannan mu yi addu'a sannan ya ji mu. Ga wata tambaya ce, ya Allah zai yi da mu idan ba mu gafarta ma waɗansu ba? Ya sake nanata wannan maganan gafartawa a cikin Markus 11 aya 26, ya sake nanatawa, ya ce idan ba mu gafarta ma waɗansu da suka yi mana laifi ba, to shi ba zai gafarta mana ba. Idan Allah bai gafarta kurakuranka ba, ai ka san matsayinka da kake da shi tsakaninka da Allah, babu zumunci. To ya nanata maganan gafarta ma wanda ya yi maka laifi yana da nauyi, amma in baka iya ba, ka yi addu'a. Ruhu Mai Tsarki zai taimake ka ya baka wannan sanyin zuciyan da har za ka iya gafarta. In ka gafarta ka mance, kar ka dinga maimaita ai sai da ya mun kaza. A'a, to Ubangiji zai gafarta namu kurakuran. Wannan tambaya da ta ce waɗanne abubuwa guda biyu ne za mu gaskanta da su idan muna addu'a bisa ga nufin Allah? A cikin littafin wasiƙa ta Yahaya ta 1, Sura 5 aya 14, ya ce muna da gaba gaɗi. Gaba gaɗinmu shi ne Yesu Almasihu, domin me? Idan mu nasa ne, to muna da gaba gaɗi da yanci mu zo gaban Allah. Ya ce kuma na biyu, mu san cewa lallai saboda Yesu ɗin da muka zo gaban Allah gaba gaɗi, za mu samu duk biyan buƙata abin da muka roƙa a gare shi. Sannan za mu karɓi abin da muka roƙa daidai da nufin Allah. In abin da ka roƙa ba nufin Allah ba, in ka ji shiru, to ba nufinsa ba ne, ba wai ya ƙi baka ba, a'a ba nufinsa ba, domin bai dace abin da kake roƙa ɗin nan zai maka alheri ba. Sai ka haƙura. Sannan tambaya ta ce yaya Dauda ya ce zai fara kowace rana da shi? Annabi Dauda cikin Zabura Sura 5 aya 3 ya ce, da safe da sassafe, tun hantsi bai ɗaga ba, shi ne sassafe. Safiya daban, to wannan sassafe da ake faɗi tun daga tashinka, tun da sauran jijjifi, wato rana bai ma alamar fita ba, za ka zo gun Ubangiji da muryarka za ka yabe shi, ka buɗe baki, ya ji muryarka. E, ba addu'a shiru da baki a rufe ba, a'a, Ubangiji yana jin daɗi ya ji muryarmu. Sannan lokacin tsaro, akwai lokacin tsaro kamar da alfijir tun ba alamar fitar rana shine lokacin tsaro kamun sassafe. Kana iya ka zo da sassafe, kana iya ka zuwa lokacin tsaro, wato ko kamun alfijir. Sannan kuma ya ce akwai wokatai da Annabi Dauda ya faɗa da yake zuwa gaban Ubangiji, ya dace mai bin Yesu haka nan ya yi. Na farko, waɗannan matakai Da lokatan, na farko da sassafe, na biyu da tsakar rana, Ubangiji na so ya ji muryarka. Na uku da maraice, wato da mangariba, so uku. Ka yi ƙoƙari waɗannan lokatai ka zo gaban Ubangiji ya ji muryarka. Sannan bayan waɗannan lokatai tambaya ta ce, da wani lokaci kuma za mu yi addu'a? Waɗannan lokatai da Dauda ya ajiye domin saduwa da Ubangiji a cikin littafin a Afisawa Sura 6 aya 18, wasiƙar Bulus ga Afisawa ya ce, mu yi addu'a a kowane lotu, don in ka gama addu'arka da sassafe wata matsala ta taso, ba za ka jira ba, nan take abu ya zo sai ka fara addu'a ko cikin zuciya. Sannan a Tessalonikawa wasiƙarsa Sura 5 aya 17 ga masu bi ya ce, mu yi addu'a ba fasawa. Ko waɗannan wokatan ba su zo ba, ko sun wuce, cikin tsakanin waɗannan wokatai muna iya addu'a ba fasawa. Shi ne gargaɗi ga mai bi kenan. Tambaya ta ce, idan ba mu san yadda za mu yi addu'a ba saboda rashin ƙarfi, wane ne yake taimakonmu mu yi addu'a ga nufin Allah? Akwai mai taimakonmu idan ba mu iya yin addu'a ba ko ba mu san yadda za mu yi addu'a ba. Don waɗansu sai su zo gaban Allah su zuzzuba addu'o'insu barkatai kara zube. To in ba mu iya ba, Ruhu Mai Tsarkin nan da ke cikinmu, domin duk mai bi da ya karɓi Almasihu, akwai Ruhu Mai Tsarki mai taimakonsa, mai fahimtar da shi ko cikin karatu, mai fahimtar da shi da kalmomin da zai faɗa. Wani lokaci ma muna da abin roƙo ba mu san kalmomin da za mu faɗi ba. To wannan Ruhu Mai Tsarki da ke cikinmu na Yesu Almasihu yana cikinmu, yana taimakonmu cikin kumamancinmu da rashin iya addu'a. Yana nishe-nishe da mu ba za mu iya ji ba, shi wannan Ruhu Mai Tsarki. Shi sa wani lokaci za ka ga mutum in ya zo gaban Ubangiji, kalmomi ba za su fito ba, amma sai ka ga duk yana ta zubar da hawaye, yana ta zubar da hawaye, amma kalmomi sun kasa fita. Ya kasa yadda zai sa kalmomi. To wannan Ruhu Mai Tsarki a cikinmu, wanda yake binciken da ɓacin zuciyarmu ko cikin ƙunci ko cikin ɓacin rai, shi zai ɗauki kalmomi da nashi nishe-nishe ya kai mana a gaban Allah. Yana nan a cikin Romawa a rubuce Sura 8 daga aya 26 zuwa 27. Maganar Allah ta fahimta mana haka. Ya ce, wani mataki za mu ɗauka na yin addu'a a kaɗaice, wato a kaɗaice in kana nan kai kaɗai ba tare da wani da za ku yi addu'an ba. In za ka iya addu'a kai kaɗai in a kaɗaice kake, abin da Ubangiji yake so yana bukatan mu a kaɗaice ɗin. Matta Sura 6 aya 6 ya ba mu wannan matakin da za mu ɗauka. Mu shiga cikin ɗakinmu na ciki. In ka shiga cikin ɗaki na ciki, ka rufe ƙofarka daga surutai na waje da waɗansu ƙananan damuwa na tunani da za su zo a zuciyarka. Ƙila ko waɗansu aiki da baka gama ba, to duk wannan ka rufe ƙofa ga waɗannan tunane-tunane da za su zo maka domin me? Kana gaban Ubangiji, ka natsu. Duk ga wani, in ka rufe ƙofa za ka natsu. Duk waɗansu surutai a waje ba za su shiga kunninka ba. Duk wasu damuwa ba za su zo maka ba. To in ka rufe ƙofa cikin loloki kenan, sa'an nan za ka yi addu'arka a natse.
Ubangiji kuma da ka shiga a ɓoye kana roƙo da shi zai amsa maka daga cikin ɓoye ɗin kamun ma ka gama. Wata tambaya ta ce, idan mun haɗu da waɗansu masu bi a cikin sunan Yesu domin yin addu'a, wani alƙawari ne ya yi mana? Almasihu ya mana alƙawarin nan a cikin Matta Sura 18 aya 20. Alƙawarin da Yesu ya yi mana cewa idan mutum biyu ko mutum uku sun taru a cikin tsakiyarsa, a cikin sunan Yesu, to yana tsakiyarmu, ko da ba mu ganin shi, yana nan a tsakiyarmu, ko da ɗarikarka da nashi ba ɗaya ba ne. Wannan sunan Yesu mai cetonmu da baftismanmu da Ruhu Mai Tsarki mai bishe mu, shi na mana muwafaka da juna, wato ruhunmu ya zo ɗaya, sai mu yi addu'a, zai kuma ji mu. Nan za mu dakatar da maganarmu. Na muku godiya domin sauraron da kuka yi. Na muku godiya don haƙuri da kuka yi da ni cikin lafazina. Na gode muku.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.